Ku zo mu tattauna dangane da wannan magana ta Barau Jibrin Maliya da ya yi, wanda ya ce inda APC jihar Kano za su haɗa kai a zaɓen 2027, kafin ko in ce 11 na rana sun kada mutanen nan. Su wa yake nufi? Ma'ana 'yan Kwankwasiyya. Da fari dai ya ce inda APC jihar Kano za su haɗe kai. Kun ga ƙararrama APC gaba ɗaya a jihar Kano ba su da haɗin kai. Babu haɗin kai. Sannan menene babban abin da yake kawo rashin haɗin kai a tafiya? Shine son zuciya. Tafiya ce wacce take cike da son zuciya. Inda babu son zuciya a tafiyar 'yan APC jihar Kano, dole za su haɗa kai. Domin duk tafiyar da aka ce ana yin ta don Allah kuma don al'umma, to dole haɗin kai ya zo wajen. Duk inda kuka ga rabuwar kai a tafiya ta tsarin siyasa, to tafiya ce wacce take cike da son zuciya. Tafiya ce wacce ake yi don karan kai ba don al'umma ba. Don haka mun yi wannan magana ne domin al'umma su fahimci su waye al'ummar APC, su waye 'yan APC jihar Kano. Mutane ne masu cike da son zuciya, masu cike da son taimakon kansu ba taimakon al'umma ba. Don haka al'umma, wannan magana ce muka kawo wacce mutane za ku tsaya ku yi tunani a kanta don sanin ma shin wa za ku je ku zaɓa a lokacin da ya kamata ku je ku yi zaɓe. Don haka mutane, ku dawo hayyacinku. Mutanen nan 'yan APC jihar Kano don kansu suke neman shugabanci ba don talakawan jihar Kano ba. Allah sa mu dace. Bisalam.